Wallahi kayan kwalliya na ne suka kare, shi nake so ka bani kuɗi in je in siyo.
Kadiran wa maridan wa adaman wahayyan wai ke har abada ba kya tunanin ki gari iwaye, ke ba ki da aiki sai ba ni kaza, zan siyo kaza, zan siyo kaza, abin nan ina ya kare, zan yi ƙunshi, zan yi kitso, zan yi anko. Dan Allah ki dinga da saurara mun ya Rasulullahi.
Wallahi kana bani mamaki. Idan ban ce ka bani ba, wa zai bani? Ka manta a baya na ce ka bani kuɗi zan yi jari, ka hana ni? Yanzu da ka bani kuɗin nan, ai da ka rabu da bani banan.
Zan baki jari sai ki fara yin gullisuwa.
Lisuwa kuma, me kuma gullisuwa?
Abin yara.
Yanzu baban na baka wucin nan ba? Kai yanzu baka ji kunya ba?
To ai ma ki ba ki sai da gidan gidan yara suna zuwa suna saya ba. A'a, ka ji mun ce. Kuɗin ka fahimta. Kuɗin nan ba ko sai ake ba.
Ka daina kiran babu, Allah ya wadata ka da shi. Sai dai ka ce ba za ka bayar ba.
Za a san yadda za a yi, ki bari in Allah ya sa kuɗina na YouTube. Kuɗin YouTube ina sun an saka mun su, to zan sai in baki.
YouTube kuma?
Ki san YouTube ne? Ba ki san kuɗin YouTube ba. Kuɗin YouTube ba ma ƙasan nan ba ne. Wannan wani mu'amala ce da muke a waje. Ki bari in ya sa an saka kuɗin na, to sai in baki.
Ka dai ji tsoron Allah.
Dai al'amarin dai sai dai addu'a. Saboda al'amarin kai zugun ni tagumi.
Ba wanda ya taimaka wani.
Ba wanda ya to. Amma dai ka san da yake da ni da kai ɗin duka dai duka taimakon Allah muke ne.
Yi to ai kai ba dan taimakon Allah ba da za mu gani.
Ina fa?
Ɗaurin demon minti. An kulle sama, an kulle ƙasa.
Ta ko ina an tsoki.
Kai jama'a.
To ya za mu abin ne dai ba daɗi, wai mahaukaci ya ci kashi.
Kuma kai ba abun ka je ka tona kanka asiri ba. Ni abun takaicin ma sai ka je ka samu wanda kake tunanin zai taimaka maka, sai ka gama zazzage cikin ka tona kanka asiri gaba ɗaya, sai ce kash, da ma jiya ne.
Haka ne.
Wallahi da kaza ne na ajiye, wallahi kawai sai ga wani kawai ɗauka na bashi.
Kuma kana gaya min ka ce da ma jiya ne, sai in ce maka da ma yau ne.
To ai wani ma ita ce ka kash, ina ma a ce ɗazu ka zo. Yanzu yanzu nan na ba wani kaza.
Kuma abu mai kularwa. Yanzu ka ga
Ka san sirrinka.
Kuma haka na je na samu nan na je fa na samu na Matogo. Ganin kusanci na da na Matogo, na ce masa na Matogo 5,000 nake nema a hannunka ko 10. Kawai na Matogo wai ko dan gani ne ba ni da sana'a, ba ni da abin yi, kawai sai ya ce min ai jiya jiyan nan na sai fili.
To ai
To sai na ga kamar habaishin kura ta mai akuya ne.
Karatu ya maka.
Hakan ko?
Ka ga na mutu kana ganin shi yana kada kan nan kamar kalangare. Tattali ne shi. Da ya samu zai sai fili. To mu da mun yi hakan da za a samu
Na ba za a samu ba, sai dai kawai dama an ce in ka matsu ka matsa kayanka.
Ai ko jina nake kamar zai samu babban ka ciki na.
Subhanallah, subhanallah.
Ai masu shaye sun ce ka shiga damuwa, dan shaye shayen ka sai ka samu sauƙi.
Ina mamaki irin wannan yanayin, musamman ma irin waɗannan mutanen. Wai sai ka ji mutum ya ce idan ya shiga kunci ko ya shiga cikin damuwa, a ina zuwa na buga ma sigarin wuta sai ka ga na yi ko ina zuwa na buga wa tabar wiwi wuta sai ka ga na Ka ƙara haɗawa kanka masifa da bala'i.
Kenan sai ka Haka suka ce.
Ko kuma ina samu na ɗan samu koko na watsa shi kenan sai ka ga.
Haka suka ce.
To ai a rayuwa tunda Allah ya yi ka a cikin al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ka musulmi, ai ya kawo ma mafita. Menene mafitar? Ni da wannan abin gara mu yi abin da musulunci ya koyar da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To mu riƙe.
Eh?
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi maraba.
wa inna ilaihi
Kai ka riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal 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 wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna Ilaihi wa inna ilaihi Inna lillahi Kai, ni fa bari ka ji.
Alhamdulillahi rabbil alamin. wa hadana. Inna lillahi wa
Ni fa daɗin da nake ji. Ni fa da na tuna da na kalli kaina a musulmi. Na ga Allah ya yi ni a musulmi. Na fi daɗi.
Haka.
Sai na gani malami yana magana fa. Ya ce Allah fa ce yayi kar ka zo min ba a musulmi ba.
Allahu akbar.
Kar ka zo min ba a musulmi ba.
Hakan.
To kawai na ji daɗi. Da na kalli kaina a musulmi sai in ji daɗi wallahi. Sai yi wa Allah godiya.
Damu ta zo ɗaya
Don ni wallahi da arni Allah ya yi ni. Allah ba zai talauci ba.
Saboda Shi an ne ba zai talauci ba.
Shi ya zama shagi da hauka kenan. To zan me zan yi?
Saboda Hakan hakan.
Nan fa a aljanna sai. A aljanna sa bai ki.
A wallahi da Allah ba zai talauci ba. Allah ya kashe ma kashe.
Duniya kurkukun mummuni ne.
To.
Ko ba haka ba?
To.
Can kuma
aljanna su ce. To za a cikin aljanna ina sha wahala.
Haka ne. To ni kuma kaga duk lokacin da na tuna Allah ya yi ni a cikin musulmi. Ko ba haka ba, musulmi ne gaba ni da ba.
Yawwa.
Ko ba haka ba?
Wannan abu alfahari.
Sai ko musulmin ne ya musulunta yanzu ɗaya kuke da.
Ɗaya kuke.
Ko ba haka ba?
Ai sai ka masa murna.
Eh, sai masa murna an samu ƙaruwa.
Musulunci ba kyautar Allah ce.
Haka ne.
Duk wanda ga in ka samu musulunci.
Haka Wallahi haka ne.
ya gode Allah. To kuma
To in na tuna ni musulmi ne sai in ji sanyi a zuciya. Na kuma tuna Allah yana a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai in ji sanyi a Eh, sai in ga talaucin na wani lokaci ne.
Fara jin daɗi. Allah da ba dan Allah ya musulmi ba. Allah ba zai talauci. Allah ba zai talauci.
Za ka iya sauka.
To ya za a yi a ce misali nan ɗin baki can baki? Ai ba zai yi ba. Allah ya dai in mutu kan kashi amma ba da na zo musulmi ba Allah ba zai talauci.
Ka san babban abin da nake duba mana gara da ma Allah ya yi mu a musulmi. Saboda duk tsanani sauƙi zai zo. Ko ba haka ba?
Magana fa.
Yanzu da na tashi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na samo mana mafita. Allah na samo mana mafita. Kana son ka ga mafitan ne ko in yaɗa na ma mafita?
Ai na fi son gani. Inda nake son gani.
Zo mu ci.
Zahiri nake son
Zo mu zo. Hajjaji mutanen arziki. Sallah maka, sallah Madina Hajjaji.
Allah ya kawo jiran maka ta gaba har da kai.
Ah, Hajjaji makatin Allah.
Yana ciki?
Eh, malam yana ciki amma malam yana wani babban ganawa ne da mai ainihin mashahurai jigajigai tun batsatsin manyan aljannu na duniya. To ai kin san da rahwani yake aiki.
Au, eh haka ne to. Na iya shiga ke.
A'a, sai dai in duba miki idan ya gama ganawa da su sai in zo in gaya miki. Saboda kin san halin jinnu ko ba haka ba.
Eh.
Salamu alaikum. Algafarta malam. Algata aikin malam. Algafarta malam. Ba kuwa aka yi. Fito da shi tana wata ce mata ne kana tana nan kana ganawa manyan aljannun duniya.
Ai mitin muke.
Manyan aljannun duniya.
Je ka shigo.
Ta shigo ko? Amma dai kiliya dai a kiliya kiliya.
Bar abu ne sun yi jiki. Inda mun fahimce da yadda jama'a suke, to a haka za mu bi su ne. Ai mun gane.
To yaya?
Za ki iya shiga. Za ki iya shiga. Ina ciki.
Sai mun
Yawa a fito lafiya. Fito lafiya. Ai ni ma ina nan na kasa na sani. Allah ya fito da hajiya.
Sai ka ta ƙoshi ka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malam.
Sannan baiwar Allah.
Bismillah.
Sanda zuwa. Sanda zuwa ya hanya. Lafiya alhamdulillah.
Ya aiki.
Lafiya Allah. Sai yanzu aka karasa.
Eh wallahi.
Ai to kina hanya aka ga min kin taho.
Da sarki. Ashe malam kuna hango abin da yake nesa.
Ai abin da ya ajiye wani kenan. Ga matsala ce akan maganan mijinki ba? Ya kankame komai baya sakar miki? Hakuri amma baya sakar miki komai?
Wallahi malam.
Ai Garzali sai haƙuri.
Ƙwarai sunan shi Garzali. Da sarki.
Ai tun da aka gaya min aka nuna min ku na gan ku yanayin daga yanayin halittar kuma na ce to wannan Garzalin zai gaddama zai ruwa. Adam zai ya fiye takurewa a zo a gashi gajere da ɗan faɗi. Sai sa'a.
Ai ni malam so nake zama kawai jani talau. A ce malam miji cefa ne sai ya ƙididdige ba za ka samu ɗan na zubin adashi ba, wannan wace irin rayuwa ce? So nake zama jani talau kawai in na ce zauna zauna, in na ce tashi tashi, in na ce tafi kawai ya tafi.
Wannan aiki ne mai sauƙi. Kun ga wayannan bayan Allah da suke zaune?
A'a to ni malam ina zan gansu? Ai sai ku.
To wayannan zaman jiran aiki suke kowanne a nan da irin aikinsa.
Allah ba abin da nake gani.
Kin ga dukuli can.
A'a.
Shi kawai burinsa ya je kashe aure, to wannan ba kashe aure zai yi ba. Ja'iri. Ke da ya gama ta nan ai ta zillo. Shi burinsa a ce a je a kashe aure. To ba aure za kashe ba. Ja'iri. To kai to ja'iri. Aikinka ne ai. Eh aikinka ne.
To yanzu za a yi miki aiki. Eh, aikin ki zai ciwu amma sai an yanka. Za a yanka bunsuru irin namijin tauren nan mai warin nan.
To malam, amma dai shi ba zai yi warin ba ko?
A'a, to ai abin da yasa muke irin wannan, in mace ta zo da harkar mallaka muke yanka bunsuru taure. Kin san a duk halittun dabbobin nan wanda muka sani na gida ba jarababbe irin bunsuru. To idan aka yi aikin da bunsuru aka yanka su, wayannan halittun da ke gani wayanda suke zaune su jinin suke buƙata. Mu kuma naman sai a soya a raba almajirai. Saboda haka yadda yake fitinan akuyoyi yan uwansa, to haka shi ma mijinki zai ga fitinan ki. Sai ki koransa ma. Idan kuma mace ta kawo aiki, ita kuma sai in namiji ne ka aiki, shi kuma sai mu sa a yanka tinki akuya mace.
Eh.
Eh, ai haka abun yake.
Ikon Allah. To shikenan malam, Allah ya ba mu sa'a, ni haka nake so. Amma sai dai malam, ni gaskiya bani da kuɗin bunsu. Tunda na faɗa maka fa mutumin nan fa kucika fa bana amfana da ita fa.
To ba komai. Abun da ta zo da shi sai ki bayar. In ya so in aka yi aiki, aiki ya ci kuma ya zauna zanzan kika fara karɓa. To kuma an banda ke ma da abinki, kina mace tun mallaka ce kuka zanna ai da kuɗi a nan sa. To kamata ya ko kayan ɗaki ki je ki siyar. Idan aka yi aikin kika mallake shi kika same shi kina ce masa ba ni yana ungo kawo ungo, sai ki je ki mai da kayan.
Oh eh, haka ne kuma haka ne wallahi.
Amma ni tunda emergency ne, sai abin da kika zo da shi zaki bayar sai a fara aiki.
Sansiri yanzu malam ka bani account number ka. Sai in sa maka kuɗin ajiya ne ma.
Ya ba komai, to sa ofe.
Yawwa to.
Sa 80 28.
80.
Eh, ai ya fi yayi sau yanzu ne shaf shaf an tura. Eh.
To shikenan zan sa maka ɗan Allah ya sa.
To shikenan. Eh. In Allah da za ki gani ba, za ki gani.
Shikenan.
Ai Garzali a duk kina tawa aka nuna min yanayin siffarsa.
Allah sarki.
Eh, kin san dama sai kin yi haƙuri, gajeren mutum akwai faɗin rai.
Shi ma ka ne gobe ce.
Gajeren mutum akwai faɗin rai, kuma gashi kun haɗu. Sai kina ƙasa shi yana ƙasa, kowa yana jin ya isa.
Ashe malam ka bari haka jartarsa.
Duk na ga ko.
Nai ne malam. To Allah ya rufa mana asiri.
Ko faɗa mana kuka jiya ne.
A'a malam, ba ai rayuwa ana son sirri.
To kuma kuka zo nan ai ba wani sirri, kawai sai dai mu abin da muka faɗa kawai shikenan.
To na gode.
Eh, shikenan, ka lafiya. To shikenan. Wannan sai da Allah irin wannan ka aure ta ka samu rediyo irin mai murnan nan.
Hajiya, an fito?
Allah ya fito da
To da kyau. Komi dai ba matsala ko?
A'a ba matsala.
Sun san shi malam yana sa a yi masa bayanin komi karki abin nan kuma ko baki ba shi Allah ya bashi baiwa da zai kafin ma ki faɗa zai faɗa.
Ni na gani na A'a.
Kun gani ko? A'a ai ba.
Babu abin da na faɗa komai kai har iyaye.
Rafanin da suke kansa sun kai 3,600 har da 77.
Ce kan malam ba kansa ba ne shi kaɗai ba. Baya jin nauyi.
A inda ya shi nauyi ai kin san da yake su kin san akwai masu nauyi akwai marasa nauyi. Eh, kin san akwai aljani jinnu tumbuleki.
Ikon Allah.
Kin san kai ba akwai mai giza ko.
Amma shi daga ji zai yi nauyi.
Ah, wannan in shi ne yazo ina ga miki a kwance za ki tarar da mutum. Malam mai giza ka ke.
To bari in tafi dai kai ma sarki.
To, eh.
Sai na dawo.
Hajiya ta tafi za. Yake ban ma roƙa ba. Assalamu alaikum. Allah gafarta malam. Allah gyara aikin malam.
Kai sai ka samu wasu da sai ka turo matsiyata. To yanzu haka na gama lissafin da ba wani bayani.
Baiwa Allah nan tun a waje fa na ganta. In ka ga irin motar da aka kawo.
Ka yadda?
Na yadda.
Mara tsawon bandaru.
Eh, yi mana.
Wallahi bata ban ko sisi.
To amma ina da magana malam. To. A ranka yin gaskiya da gaskiya.
To kai yanzu a tunaninka zan samu wani abu ninke ka ne?
A'a to
In na ninke ka waye yake zuwa ya samu abubuwan ne? Har yanzu na ce mata bunsuru za a yanka.
Yawwa.
Ai gara mu gyagijewa.
Gaskiya ne.
Kaga canji ba?
Saboda kaga kai ma kuma da ka zai dago kuma kaga a hakan ma haka fara ji.
Ni ba ina da kake koro su. Don gaba ya kamata ka ringa bi matan wani matan wani nan wanda mijinta ya isa. Ka gane idan ma kai sun maka nisa sai ka samu wata mace wacce take da alaka da gidan sai ka tura ta. Sai a dinga ta akwai wani malami yana nan aikinsa kamar yankan wuka ci kaji. So nake an ka fara samun masu hajiyoyin nan kaji za mu ringa ci da zabi alaji. Wanda ka ce wane wane to mata ake nema yi sun fi bayarwa ai.
Amma abin da nake so da kai tsakani da Allah ka riƙe amana idan an samu.
A insha Allah. Insha Insha Allah.
Ko ba haka ba? Yau. Amma.
Dai wannan wallahi
Amma fa duk carbin nan fa yayi nauyi.
Ka ci gaba da daurewa saboda abin sai kayi yadda za a yi kwarjini.
Wallahi babbar rigar nan saka ni kaɗan sun ne nake zuwa. Kai jama'a.
Na?
Je ka duba, je ka duba.
Kiliya, kiliya.
Je ka duba. Kiliya, kiliya, kiliya.
Ya gidan babu dai ba da matsala ku. Amma kai abu ne sai.
Dan Allah. To alhamdulillah, tunda na dafa abinci ka ci ka ji daɗin sa, ai ni godiya ta ne. Ya ji santin ne haka?
Shukarta ka tuba kafin lokaci ya ƙure maka.
Na menene, baban Nana?
Kin san lokacin da zan fita ɗazu ban ba da kuɗin cefane ba. To shine yanzu bayan na ci abincin da sai na tuna ta akuya ta ce me muke da kuɗin cefanenki, ga kuɗin kenan na baki.
Baban Nana kai. Gashi. Ai tsakanina da kai ba mu haka. Yanzu alhamdulillah, baban Nana. Ai kuɗin da ka bani nake juya su. Ina samu daidai gwargwado. Kaga ko ba wani zance akan don baka ba da kuɗin kayan miya ba ko kayan abinci baka kawo ya mun yadda nake so ba a ce wai sai ka bani kuɗin. Babu shi.
To kina cikin waɗanda za a jera a garan na Aisha. Ranar kiyama.
Allah ya sa.
Dan matar da za ta taimaka wa mijinta ba ta ko ta masa. Ai wannan mata ta burge.
A wa alaikum assalam. A Hajjaji Makati. Eh, malam yana ciki. Eh. To bismillah, bismillah. Ai gidanku ne. Da kai da kaya a duka mallakan wuya ne. Kuma komai ɗaki ya samu ai albarkan ƙofa ne. Sai kuma baki ya ci ido kan ji kunya. A shiga a fito lafiya. Eh.
Yawwa su guna. A lafiya lau.
Dama na daɗe ina ta jin labarin ka wannan ne, na ce to ni ma yau bari na yau tattaki in zo in same ka saboda ana ta maganan aikin ka. Na ce to ni ma bari in zo. To Allah gafarta malam, dama ba komai ba ne ke tafa da ni.
Aiki mai wuya. Ai tun da kin riga kin zo kin yi mai wuya. Ai tun kina bakin ƙofa aka gaya min duk abin da ya kawo ki gaba ɗaya. Ba kan maganar neman aure ba?
Eh, haka ne.
Allah miki farin jinin samari, wannan ya zo, wannan ya zo, amma duk wanda aka ware kuma da an yi magana aure sai abu ya lalace.
Amma malam, ya aka yi ka sani?
Eh to ai ba mamaki ba don kin yi mamaki. Ai mu ne abin da ake cewa yake ji mata kuna cewa kamar yankan wuƙa, kun fiye kowa faɗa haka. To ai mu muka muke aiki a nan kamar yankan wuƙa haka abun yake. Eh.
To yanzu malam, menene abin yi? Ni dai ina cikin matsala, so nake nema na ɗan yi auren nan, kaga duk ƙawayena suna aure suna bari na. Abun bana jin daɗin sa.
To abun yi shine akwai abubuwa za ta da. Akwai wasu 'yan turarika da ake buƙata za a saya. Duk da dai manya ne amma dai ba za su na san ba za su gagara ba. Akwai kafin kafin, akwai alƙali goma, akwai mai umman, akwai zabarbadi. Ina ga wayannan ma duk sun isa. Idan aka haɗa wayannan sai kuma yanka da za a yi, za a samu shekararrun zakaru. Eh, kamar guda huɗu za a yanka. Kin san kusurwa huɗu kenan. To shine duk za a yanka.
To amma Allah gafarta malam, mu fa gidanmu talakawa ne, ni ba ni da wannan kuɗin da zan.
Na sani, na sani, ba komai. Duk abin da ya samu kawai ki bayar sai a fara aiki. Ai za a fara aiki. Aiki ai tunda kika zo ɗin ai sai za a miki. Eh, kar ki damu. Za a yi miki.
Buƙatar ka dai malam aikin nan yanzu.
Amma wayannan kuɗin ai sun yi kaɗan. Idan kuma za a saki a layin masu bashi.
To in Allah ya yarda zan biya.
Ni dai buƙata ta dai wannan magani ya ci.
Ba matsala, ba matsala. Ai mu burin mu mu taimaka mutum buƙata ta biya. Kuma yanzu aikin da za a yi miki din, idan kika yi dace sai kika samu ninkin ba ninkin abin da zaki zo ki biya da shi. Eh, ba komai. Kuma a cikin samarin naki ana fara aikin za su yi ca. In aka yi aikin aka gama, samarin naki a cikin su ko ki ba mu zaɓi mu zaɓa miki ko kuma ke ki zaɓa da kanki.
A'a, ni a zaɓen mun gaskiya. Saboda zaɓi na ai ba zai yiwu ba.
To shikenan. Shikenan. Akwai Ibrahim a cikin su ko?
Ƙwarai akwai.
To shine mijin auren ki. Wani baƙi amma ya ɗan feki haske.
Gafarta malam, ya aka yi ka san haka?
Kuma yana ɗan shi ba mai jiki ba kuma shi ba ramamme ba.
Ƙwarai haka ne.
To kuma ai ko da ke ba zan yi mamaki ba don kin yi mamakin abin da zan yi, inda ai baki san ni ba, yanzu muka fara aiki.
Alhamdulillah, waraka ta zo min.
Ina gaya miki. Ai tun da kika zo nan, maganan wata nasara ko rashin nasara ma ki daina yin ta a nan, nan gidan nasara ne. Eh, nan gidan nasara ne. Maganar rashin nasara ma ba a ba dan ma ke ce ni ba a ma kira mai rashin nasara a nan.
Yawwa, to yanzu menene abin yi?
Eh, yanzu za ki tafi ko gobe ko jibi ne ko gobe da yamma dai akwai wani turare da za a kawo min daga birnin Sin. Eh, akwai aljani Dukuli shi zai kawo. To na wanka ne. Sai ki zo ni so ki wankan a nan.
A nan?
Ya. A nan za ki wanka saboda shi yana sammatsi. Kin san irin magani irin wannan da shaidanu ba sa so. Kin san irin wannan aljanin sun san ai aljanin da ke bibiyan ki. To idan kika tafi da shi gida kina ajiye su sace. To amma a nan wane mutum wane aljan. Saboda haka ki zo a nan za ki wanka, duk inda nan ki bai je ba sai a cuɗa miki. Eh, a nan za ki zo ki za ki damu.
To na gode.
To shikenan. Yawwa. Sai kin dawo ɗin.
To sai.
Eh, sai kin dawo ɗin. Sai ki zo ba. Sai ki zo ne ba komai. To shikenan, sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Ya ila. Wai mutane a rayuwa ko da ke bari lissafa ma wai mutane a rayuwa ba za su yi maka dan Allah ba. Yanzu da haka kawai na tare ki anya na ce taimaka min da abin da zan ci sai mai tuba da ke. Ja'ira ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, 6,000. Tan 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 6,000. Allah ya ta kawo ninkin ba ninkin. Ai idan aka ce ku ji za ku gani, mu za ku tarar. Duka kuɗin muna ninkewa. Ba ɗan dabaru ba ne ne. Shi ma wannan ja'irin idan ya zo abokin aiki ce masa zan yi a bashi aka bi. Ina sane na ce sai dai a biki bashi. Ni ko da a gaban sa ya zo na ce ana binki bashi zaki ce fet. Ya san bashi. Allah kai mu gobe ranar wanka. Ina sane zan aike shi ce ya tafi kasuwan Kurmi ya je so mana wasu ita ciyayi. Dama ya yarda na fi sanin sirrin ciyayi. To da gangan zan tura shi kasuwan Kurmi. In ce ka je kasuwar Zabarbaji. Je kewaye kasuwar Kurmi kaf bai samu zabarbaji ba, ina nan kuma ina zabarbaɗa tsiya. Kai mu ranar wanka.
Haba. To ai mu alhamdulillah, idan hagu ta iya ba sai a koma dama ba. Wani lokacin idan kuma ta daman ta ƙi sai a koma hagu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yara malam.
Hajjaju Mutafi. Alhamdulillah.
Malam.
Eh, yana ciki amma ba kiya gaggawan shiga ba saboda malam din yana nan yana tattaunawa ne ga yana gana da jigajigan manyan aljannu. Ai duk suka zo masa ranar Sunday.
A to ce dai na je.
A'a, abin da za a yi tun da ke a hajiya an ba ke ba ba wanda zan bata daman ta shiga kai tsaye. Ke ba saboda abin arzikin da kika saba mu.
To yanzu ne ba matsala na
Shiga eh, amma an kin tarar da shi yana gana wanda su ki tsaya kake ce komai sai ya baki dama.
A to ko dai za ka yi min.
A'a, shiga ba komai.
Okay,
Ai ni na gaya miki eh. Na shiga in kin shiga kawai kin ji abin nan zai kore ki fara cakwikwi ma kwikwi don gurin zana ma kwaikwai. Kin kada abin. Ai ni wannan irin wannan ba zan bar su a ce ya zama na cewa sun zo ba tunda ana bayarwa. Su malam dai muna nan muna haɗa Allah sa malam kai ya bar ni a babu. Can malam yana karɓa yana sokewa yana fito da rabi.
Assalamu alaikum.
Sai an jima. Sai an jima. Sai an jima. Sana zuwa.
To, sani malam.
Kin zo ki sa muna gana da aljanu ne. Kin san su hira da su akwai wahala.
Malam, aljanu?
Hira muke ta yi. Ai hira muke ta yi. Muna shan wahala saboda su ba komai suke fahimta ba. Sai ka yi ta faɗa kana maimaita kana nanatawa kafin su gane. Ai aljanu. To za mu yi haka dai Allah ya tsara. Sai yanzu kika ƙaraso? Ai an gaya min tun kina hanya.
To, malam, an gaya maka kace.
Ƙwarai kuwa.
To.
Ƙwarai kuwa. Ai tun da kika taho aka ce min ga cikin taho kuma ga abin da zai kawo ki ba magana ce kan harkar waya ba saurayinki.
Wallahi haka ne malam. Malam.
An gaya min zai sai miki waya ta 500,000 ko?
To ai malam, na ga duk abubuwan da nake tafe da shi na ga ka sani ne malam. Masha Allah.
Kuma yana ta noƙewa yana ƙi yana gardama.
Kuma ba wai ba da shi ba ne.
Na sani laifinki ne. Da tuni kin zo an ƙwanƙwashi kansa an masa aiki a nan gudu. Ai Zubairu yana da gardama ne. Yana da gardama.
Malam. Na ci ka faɗi sunan shi ne malam, to ai ni abubuwan mamaki suke ta bani.
To kuma ki ɗin banza shi ɗin wofi. Kuma nan gurin. Ke in na kalle ki haka na ga dama yadda kika san tik yadda ba komai a jikinki haka nake kallon ki. Sai dai kawai na yi shiru na yi kawai iya abin da aka sani na yi kawai shi nake. Ya amma ni haka nake gani. Haka nake gani duk abin da zan gani. Amma fasa waya 500,000 ɗin waya ta 950,000 zai sai miki.
Allah malam.
Ko waya 500,000 ka tsaya kana gardama.
Allah malam.
Waya 950,000 zai sai miki.
Allah malam.
Wanda ake yayi yanzu. Wake to ke yanzu ke ga ki Allah yake da kyau. Ga diri ga ƙira ga tsari. Ke ba ki sha'awa mota ne?
Malam mota, malam sha'awa malam, to ai ba hali ne malam.
To sai ya sai miki.
Allah malam.
Sai ya saya miki mota ta zamani ko baya kashi ran Juma'a sai ya sai miki mota.
Ai wallahi ni inda na saka ne da ta
Saboda haka kawai abin da nake so da ke za a yi aiki, za a yi yanka, za a yi kin san wayannan halittar nake fama da su. Dole sai ka yanka. Ga su nan suna ga su suna kallon ki. Duk ga su nan.
To
To dole sai an yanka. Sai an zuba jini. Su suke shine za su biya haƙƙi tura ga ito. Aljani ito shine aikinsa zai je juya ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa ya dawo gare ki sai abin da kika ce. Saboda haka 250,000 za ki bayar za a yi komai da komai duk abin da ake buƙata za a yi ba tare da an baki wahala ba.
Malam, wallahi ba ni da wannan kuɗin. Kaga shi ɗin ne kuma ni ba ma wani kuɗi yake bani ba. Ba wannan kuɗin malam.
Na sani, na sani, na sani, na sani. Na san baki da kuɗi amma kina da kayan kuɗi.
Eh to.
Saboda abin da nake so yanzu aƙalla ya kashe miki kamar miliyan 5. Ga gwal nan a jakanki.
Malam.
Yawwa, ki haɗa da na wuyanki ki ciro ko ki je ki siyar ki kawo kuɗin ko kuma ki bayar in ba wa aljanu su je su siyar saboda kin san duk duniya ba mai mu'amala da gwal yake son gwal irin aljanu kin ga su nan. Na ambaci gwal kin ga har sai murna suke yi. To kalilan ba ku zan ba ba.
To malam, ya aka ka san da gwal a cikin jakana?
Ko kuma kowa ba da wani baiwarsa ba. To ki gwal ki bayar ko kuma ki je ki sayar ki kawo kuɗin.
To malam, ai tunda zai iya yin na kuɗin ni ai gara in baka gwal.
Har na wuyanki har na wuyanki ki ciro ki haɗa.
To malam. A to ai ni biyan buƙata ya fi dogon buri. Ai ranar biyan buƙata malam rai ba a bakin komai.
Ba guda ma ya ce.
Wallahi malam wai. Ai malam bari in ɗauko su can. Ni har mota fa. Umara fa zan yi fa ta bana. Ai malam gashi.
Ya Haji Asabe ta dawo? Ai kwanaki na ta yi tafiya ko? Na sani.
To gashi malam.
Abubakar.
Ka gan su za ma su iya haura a kai.
Za su iya.
Za su iya haura a kai.
Ba komai duk da dai ni ma ba wai sanin su na sosai ba.
Eh.
Amma zan kai wa akwai sarkin ƙiran azurfa na jihar Kano wato Usaini sarkin ƙiran azurfa zan kai masa sai ya je ya auna mu gani.
To. Eh. To.
Ba komai akwai sai nan da kamar kwana 3 ko 4 ki dawo.
Malam to shi kenan. Eh. Kwana 3 ko.
Ko wata ciyawa zan sa aljanu su ɗauko min daga birnin Sin.
Malam, China can China kenan.
Yawwa to eh to can gaba ma gurin bangon duniya can boda. Daga nan ai babu wani abu za ka ƙara gani kuma nan ne ƙarshen duniya nan ne bangon duniya.
Eh.
Akwai wata ciyawa kullum ita a bushe take. To idan aka kawo ta zan ba aljanu su daka. Eh kamar cikin dare ki tashi haka ki samu ɗan kasko sai ki zuba sai ki yi tsuguno a kai kamar za ki yi kashi.
Mhm. Eh.
Eh ki turara jikinki. Eh ki gasu.
To shi ne laƙanin kenan.
Yawwa sai ki tashi. An gama.
To washe gari da safe, washe gari zai zo da daddare. In ba ki hankali ma cikin daren zai zo gidanku.
Allah malam.
Amma kar ki fito. Ki bar shi a nan zai kwana.
Malam shi ke.
Yawwa.
To sai in na dawo ɗin.
Yawwa. Ki gaida Malam Bashar.
A hajiya, an fito eh. To masha Allah, kun gama da kun gana da malam ɗin ko?
Ma dai ga wannan bayarwa ka san ba a raba kaya.
Allah ya saka da alheri. Ba a gajiya. Ba a gajiya hajiya. Ba a gajiya hajiya. Sannan ina ba a gajiyar nan kawai da sai dai in ta ce in an gaji ba na abu na ce ai ba a haka. Ina in ka ji mutum yana cewa ba a gajiyar nan ƙarfin hali ne. Bai kai zuciyarsa ba, amma da na ji tana ba a gajiya zai ce to in an gaji a ba na abu na sai ce ai ba a haka ba.
Wannan harka ko ba za mu bar harkar. Haƙiƙa ba za mu bar harkar nan ba. Kai, ka ga daga ce gwal kawai ta ɗebo ta kawo. Kai, ni ya fara ɗari kaina ne. To wai ya ake nake fahimtar wannan abubuwan ne? Ni ko wannan maƙarfin su shiga jikina da gaske ne. Kuma wallahi kawai ta faɗa fa nace mata nace da gwal a cikin jakaki. Ta ce eh wallahi malam. Kuma sai da ta ɗauko. Kaga? Kaga? Ina zuwa. Bari na cire kayan nauyin nan. Wannan zai ce mahayi doki. Wai. Wayyo. Kai. Wannan kayan nauyi ne.
Kasancen rayuwa naka sai naka. Kuma abin da mutum yake in dai akwai rabon rabo a cikin al'amarin, to Allah sai ya fahimtar da shi ya gane annabi ya watsar da dukkan wani abubuwan da yake ko ba gaskiya ba. Ni dai yanzu abin da nake so da farko ki mun ki yafe mun dangane da abubuwan da na miki a baya kike ganin kamar ko da ce wani abu ne na son zuciya ta ne ke
Ai alhamdulillah baba Nana. Tunda har ka bar abin da kake yanzu ka dawo kana neman gafara wurina, ai ba komai.
To ita rayuwa shi ɗan adam da abin da yake a duniyan nan kai shiru ko kuma kai masa addu'a. Domin ko me kake to shedan fa shedan yanzu ba shine jagoran duk wani shedanci ba. To ya roki Allah, Allah ya amsa masa. Ko ta ba shi ce da Allah ya ɗaga masa ƙafa ya bashi ya masa rangwame ya tsahirta masa tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta Allah iya da wannan al'amarin nasa ko to balantana ɗan adam dan yana wani abu kai masa addu'a ko kai shiru. Yanzu gashi ni yanzu ba ruwana.
Ka san yadda nake jin haushi kuwa? Wai har wani suna ake ce maka wai baban bariki? Na ce mijina ne baban bariki. Tun da na ji wannan maganan wallahi dai da rana ɗaya ban taɓa nuna maka bacin raina wai in ce ga abin da na ji ba, kawai haka dai shiru na bar abin a cikin raina, amma ni na san me nake ji.
Kinga ka tashi da sunan baban bariki, ba barikin 'yan sanda ba, ba na soja ba, ba na Karota ba, barikin dan karo wai
Kai bala'i.
Wa ai sai kowa ya baka gurin billahi. To Allah Ubangiji mun gode wa Allah.
Gaskiya ne, Allah shi
Eh, ni yanzu na koma na yanzu gida
Alhamdulillah.
Eh.
Ai tun da ka rabu da wayannan shegunayen matan da suke janye min hankalinka, ai na gode wa Allah.
Allah miki albarka. Yanzu ga dan wannan.
Sana har ka sa na yi tafiya.
Ki riƙe wannan. Jari ne baki.
Dan nawa?
Da abin da kike so. Ki ba sai miki rushe gidan nan wanda zaki kafa abu. Ai zan rushe miki. Allah
Kai ga dan ba.
Yana.
Alhamdulillah.
Wannan miki albarka.
Allah na gode maka.
Na gode.
Malam ɗin yana nan?
Yana nan. Kaga abu sai ka ce yaƙi, ka ta cikin amma to Allah ya sa lafiya.
Wallahi malam ka cuce ni, ni ba abin da za ka gaya min. Wuridi ba wuridi kake ba, ka cuce ni, ka saurare ni ka ji.
Sai an yi magana wani ƙasa ƙasa, wallahi sai na ɗaga murya, kowa sai ya ji a unguwan nan asirin kato. Sai an yi magana ka ji jan carbi kana mi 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 da baki. To maimakon harka ta shiryu ta lalace, ya je sake ni.
Me?
Eh, abin da ka ji na faɗa shine ya faru, ya saki.
To laifinki ne.
Kamar ya zama laifi na.
Ai dole ne a cikin abubuwan da na baki akwai wanda baki ba.
Babu wanda ban yi ba. Babu wanda ban.
Na ce ki ciri gashin sa ki sa a hayaki ki dirara masa an cikin yi.
Na yi.
Da na ce ki yi tsarki ki gida masa nama da shi ki bashi ya ci, ya kin yi.
Na bashi.
Hai. Ina zuwa.
Ka nemo wani abin da zaka sake faɗa kuma.
Kin ga wannan?
Ka dai gani.
Kin gani ko?
Komai.
Haba. Ina sa akwai abin da baki ba. Ni na san akwai abin da baki ba.
To.
Wannan ɗan tunanin da baki na ce ki sa haɗa da hoda ki yarda bakin ƙofa ya tsallaka ya shiga ɗaki, kin yi.
To ai da guda ɗaya ne ban yi ba. Shi ne kaɗai ban yi ba.
To kin taɓa ganin tukunya ya zauna akan murhu ƙwaya biyu? Dole ne turmi ukun nan, wannan abun nan, murhu ukun nan su ne tukunya ke zama akai. Da kin cire ɗaya kina ɗora tukunya kin turi. Ai dole sirrin uku ne. Ai ke gidan uku ki, ai sirrin uku na baki. Sirrin ukun nan kuma shine murhu uku. Da kin yi guda ɗayan nan.
Ya za a yi malam a ce abu ƙwaya ɗaya ya hana abubuwa da yawa tasiri? Ba zai yi ba malam, sai fa an gyara mun fa.
To bari ka miki misali da abin da kika sani.
To.
A ƙarfen nasara yanzu ki duba girman mota. Kin ga tarkacin da ke cikin mota, amma idan kika cire fulogi za ta tashi? Ko kuma duk girman mota idan kika juƙe man da ke ciki ba a sa ba za ta tashi? To dole komai yana da sinadarinsa, yana da sirrinsa. Saboda haka murhu ne guda uku. Da kin yi ukun nan gaba ɗaya da na baki, ake sirrin uku na baki.
Ni fa sai ka gyara.
To.
Yanda na zo bunsuru wasa ne? Malam, bunsuru wasa ne? Ban da kuɗi haka na sami yadda ne na baka kuɗi aka yanka bunsuru.
Ni na san Ni na san ba wasa ba ne, na san ba wasa ba ne. Za a gyara.
A gyara.
To gyaran nan da yanzu tashi ki shiga ciki. Ga nan zuwa.
Kamar ya?
Shiga ciki.
A nan muka yi magana na tafi, don haka a nan za a ci gaba da magana.
Ke ai yanzu an miki wankan magani dole. Tashi ki shiga mu shiga.
A'a, yanda ba a min shi da farko ba haka yanzu ma ba za a mun ba.
To an gyara za a yi. In ba kuma haka ba, to sai ki sake sayo bunsuru, an sake sayo turarukan nan, an fara daga farko. Kuma kin ga yanzu ba kya tare da shi. Ba zai yi ki sa masa ya tsallaka ba, ba za ki iya wanke masa ya gida nama ya ci ba, to kin ga dole aiki sabo za yi.
Ai wallahi malam, yanda aka sai wancan bunsirin aka yi amfani da wannan jinin, haka za ka gaya musu aljanna ka su da wannan jinin a sake yin wani aiki.
So duk kun ji ko?
Wallahi ba inda za ni.
Wani ta ce sai kun biya ta, ku biya ta.
Gyara aiki.
Yanzu da ku take, ta ce za ku biya ta. Saboda ku da man jini naku ne.
Za a
Saboda haka ku za ku sha jini. Saboda haka to.
Kana malam, kai kuma ai da ni da kai muke magana, ba da su muke yin magana ba.
To bil adama na san jini ne, su suke san jini ai. Kun ji ta ce za ku biya ta.
Kai za ka yi magana da su, ai ni ba ni nake musu magana ba ai.
To, kin ji abin da ya ce. Ko ki shiga ɗaki a miki wankan magani, ko kuma ki tafi a sake sabon aiki.
Wallahi ba inda za ni. Ina nan sai ka yi aiki, kuma a nan wurin babu ɗaki da zan shiga.
To, shi Dukuli, zo ka shiga jikinta ka bankare ni ita kame ta ga nan zuwa.
Ka kira mun wani duk.
A wannan kai ki ciki ne ai. Yanzu na sai ƙoƙari ki shiga jiki na shiga same ki ga ikon Allah.
Ko kuma malam ɗin ne ya gaya musu ya ce duk yanda za a yi kasu wuce To. Allah sa lafiya. Yo? To. Allah sa lafiya. A'a.
Yana ciki ne ko?
Eh?
Eh, yana ciki.
A ina ci.
To. Ni dai ban gane ma wannan abin ba. Eh? Haka ta tafi ko ita wancan gandan gandan inda ka san wani gari gadar gaya.
A'a.
Sallama ma ba zan ba.
Yar budurwa, yar budur budur.
Magana.
Na ganki a fusace.
Ya ba za ka gani a fusace ba.
Me ya faru?
Na saka faɗa min komai. 'Yan samarin da nake samu a hannunsu ma sun tafi.
Ni fa wannan aiki fa ban gane mishi ba abin da ya ci a wannan aiki.
Kin san matsalar ku ne? Ku kuna da gaddama. Shi sa lokaci muke ce ku bar mu wasu abubuwan mu ringa yi. Ku sai ku ce za ku yi ko ba za ku iya ba.
Ni fa duk abin da ka sani ba wanda na tsallake, du na yi shi.
Ina zuwa. Wannan ke fa ƙarfin aikin ki murhu uku ne.
Kuma a cikin murhu uku nan dole akwai wanda ba faɗa.
Duka na yi, duk na yi shi na gama.
Bayan kin yi wanka a nan na tuɗa miki kin je kin yi a gida?
Duka na yi, ba wanda na tsallake.
Guda biyun duka kin biyun wanka biyun kin yi duka kin yi kin washe gari?
Duk. Na manta ban
Saki ajiye a gida gani?
Ɗaya ne kawai ban ba.
Ɗayan fa ba ɗauke suka yi ba? Ai na gaya miki dama. Shi sa nace da kin yi haƙuri ran da kika yi wanka a nan ƙara na biyu ki na uku da tuni zancen nan ba shi ake ba da samari sai kin kore su.
Gaskiya ne yanzu ya san yadda za a yi da ni. Ni gwanda ma a dawo min ma da data, ni na ma fasa aikin gaba ɗaya, ban san aikin nan.
To shikenan abin da
Samari na su dawo na baya, canji an canji kan na yanzu ba abin da nake samu ba.
To abin da za a yi yanzu tashi ki shiga ciki.
In yi me?
Shiga ɗakin nan zuwa.
Eh?
Tashi ki shiga ɗaki nan zuwa.
A'a.
To ai yanzu tunda misali kin yi wanka ɗaya a nan. Ko?
Eh.
To yanzu ki ƙara na biyu a nan ki na uku a nan an gama.
A nan fa muka yi shi fa.
Anan kika yi wanka? Anan kika yi wanka? A to inda kika yi wancan wankan a nan zaki inda nan ki bai je ban tura miki. Zaki sha mamakin samari
A dawo min dai kawai da samari na baya, ni na ma haƙura kawai.
Yanzu ba magana na baya ake ba.
Eh.
Yanzu sabbin zubi za a yi miki. Masu kuɗi masu kayan aiki. Su za a zuba miki. Wayancan duk ki rabu da su dama ai ya kamata ma ki rabu da su yanzu ki samu sababbin masu kuɗi a hannu. Yanzu ke kalar gaban mota. Ke ga ki ta kalar.
Gaskiya ne gaskiya.
To tashi mu shiga ciki.
Kai haka kake?
Kaga. Ukaitu. Zo da Allah ka shiga cikin na bara ka ban ƙaramin ita ka sami ta ciki.
Kai haka kake? Ni dai gaskiya da na sani da ban zo wannan gurin ba wallahi.
Aiki ba za a yi.
Ba biyan buƙata babu komai kawai haka.
Aiki ba za a yi.
A ban.
Canza. Ba matsala ba.
Ita kuma wannan ta shigo yana ciki. A fusace inda ka san da ka fika take. Ga abin da na tsana tsaki, wallahi na tsani tsaki. Ke ba tsaka ba ki zo kina min tsaki. To kafa ya zama na cewa zuwa suka yi suka mummuke shi ba. Allah ya manta malam. Da fa matsala wallahi da matsala. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai kai ne.
Sa a fusace.
Ni ma a fusace nake. Duk an yi felin. To kuma kaga su ne manyan kwastomomi.
Na fahimce ka tusa ta fara karewa bodari.
Ba fara ta ba ƙariya ta yi kat.
Yanzu haka.
Eh kaga canjin unguwa kanmu.
Allah.
Mu koma unguwanni da ba a gane ba a san mu ba.
Eh duk da dai ba mu samu manyan jinjima jinjiman mata masu kawo kuɗi ba. To kaga ba za mu fasa ba.
Wallahi ka san da
Kuma kowa tuba don wuya ba la.
Ba lada ka san da so na yi in maimai. Ka san ai akwai wankan magani.
Hau eh eh.
Wanda suka gano ni.
Ka san ni ina can ne ina zargin a nan kai dai da yake na san
Ai ta sun ki. Wallahi na so su shiga a sake wankan magani inda ni bai je ba kai in tuɗa. Wallahi sun ki.
To da hankalin su.
Kaga?
Inda mahaukatan ne.
A sun fara gane ai farko ba su gane ba. Ka san me za a yi? Mu bar unguwar nan. Allah. Mu tafi wata unguwar mu samu dillali mu je a samu ɗaki ko da ba rufi.
Ma a
Eh tana ba damina bace mu tare. Eh daga nan sai mu samu matan unguwa. Kuma na so a ce wallahi su dan shiga.
A'a.
Ai wai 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 Takun ƙarshe.
Tun da Allah. Magana ta Allah dai tun da ka ga mu dai ba malaman nan na gaskiya ba ne malaman neman mafita ne.
Babin wankan ɗakin nan. Shi na san me nake.
Allah ko.
Allah. Ai wankan ɗakin kawai.
A tattaro kana.
Shi kenan mun huta sai a tunda dai na shashshare gidan. Kawai kaya ya rage su kawo mu. Kai gida ya yi kyau.
Dan Allah ya za ka kulle ƙofa ma wajen malam ne.
Ban gane ba baiwa Allah ki zo min da masifa.
Kamar ya zo maka da masifa wajen malam na zo ka buɗe mu ƙofa mana.
Waye malam?
Can da yake faruwa kwan na a wajen shi. Buɗe mu ƙofa wajen
Allah. Babu kowa a gidan nan ni ne nake haya. Nan na zo na yi shara ne. Zan kira iyalin na a fara kawo kaya.
Kamar ya ba malam.
Babu kowa.
Ka buɗe mu ƙofa mana. Ƙofa.
Kayan na fara kawo kayan gidana ba kowa gida ne na haya ake bayarwa. Saboda ne mai unguwa ya zo ma ya duba gidan saboda ya tabbatar da ni ne na zan kama haya. Ni na ɗauka ma gun matar gidan kika zo na ce miki ba a fara kaka ba ki koma can wancan gidan namu aka ishe mu.
Ba kowa a nan gida? Kana nufin ba malam?
Ni ne na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, na shiga uku, ya cuce ni, ya kashe ni, na lalace.
Ai haya ne.
Malam, gwal ɗina ya karɓan min. Gwal ɗina ya 300,000 ya karɓan min, zai min aiki akan saurayina.
To wallahi kin yi sakina dafi.
Inna lillahi.
Malam dai ya tashi, ni ne na kama guri.
Malam, gwal ɗina ya karɓa. Ya fi 300,000, saurayina ne yake zuwa, yana da kuɗi, baya min hidima. Na zo wajen shi ya ce zai min hidima wajen miliyan 5, na bashi gwalagwalai na. Malam, dan Allah, wallahi saurayin ya daina zuwa.
Kin gani ko?
Dan girman Allah ka taimake ni ka kai ni inda ya koma.
Ina na sani, ɗan haya ba a sanin ina ɗan haya zai koma. Ni dai na kama. Kawai kin yi sakina dafe.
Inna
Shi yasa a kullum. To ya za a san me za ku? La haula la quwwata. Kaga matan nan ko? Kullum sai a dinga nuna musu su sun fi yadda a yi musu ƙarya, a yi musu ƙarerayi. Ba gara ki je ki zauna ki sallah ki roƙi Allah duk abin da yake nema ba, amma kin zo gun 'yan damfara sun kai ki sun baro. Wai gidan da gidana gidana gidan na sun fara zuba kaya, ki magana gidanki. To bari ma na biyo ki, da in na fuskanci zaki kuma haurowa, wallahi kin gane kuranki. Bari ki gani ma. Cap gidanki.
Hai. Gaskiya gaskiya amarya kin iya girki. A'a. To aini tun da nake ban taɓa cin girki mai daɗi in ban da sanadiyyar ki. Tun da na aure kike gwangwaje ni da girki mai daɗi. Haba.
Mai gida, ban da dai santi.
Banda abinci, ai ba zancen ziga ba ne. Ne ko? Shi yasa nake zama a gida. Ni ba ko shi yasa nake zama a gida bana fita da wuri. Saboda sai na bari tun gama girki na ci na ƙoshi ne kat sai na tafi kasuwa. Saboda wallahi wannan abin yana bani mamaki. Za ki ga wasu mazan da sassafe ƙarfe 7 sun fita kasuwa, amma wai sun je ko a siyo musu indomi ko ƙwai su zauna a wajen mai shayi ko kuma su tura a siyo musu abinci. Wai har da wani abu wai shi wai kwanan nan tuwon dawa. To ke ma dai kya ba.
Sakacin na mata ne.
To amma dai yanda na ƙaddara ƙarshen ta matansa ba su iya girki. Duk wanda ya ga namijin da yake haka. In ko matarsa ta iya girki, ya kamata a ce gaskiya mazaje su dinga ba mata haƙƙunansu, su dinga zama a gida suna karyawa sai su tafi kasuwa. Ina tunanin shine an ba mata haƙƙinsu. Shi yasa kin ga ma nake kiran ki Mar'atu Sala.
Mai gida, ban da zolaya.
Ba wani zolaya. Kuma kin san wani abu? Ni fa in na fita in dai da yamma tai fa bana cin abinci. Lemo kawai nake sha sai yogurt. Kuma shi ma kin san ina kawo miki. To shine mana, saboda shine adalci. Duk abin da ka ci ka kawo wa iyalinka. Sai ga Allah ya sa mu albarka a cikin neman ka. Irin wannan girki haka? A'a. A dakata dakata, kar ki wahalar da kanki.
Wajen me? Wajen me kenan? Bari dai in buɗe maka mai gida ci.
Wallahi inda na san aure haka yake, da tuni na yi shi. Tuntuni tun a baya da tun na yi auren nan. To ban san aure haka yake. Ba yanzu.
A ce kai na fara aure ma, kai na fara aure ba wani ba. A ina ji abin da ba a dai cewa dai komai.
Wanda ya aure ki ai gaɓo ne. To in ban da gaɓo wawa, waye zai saki mace kamar ki? A'a. Waye zai saka? A san dai gaɓo.
Gashi yayi sanyi. Kawo a rufe mai gida.
Ji dai.
Ai gara in ji da kai mai gida.
Dole na dinga
Da kai ba da zan ji mai gida.
Dole na dinga ce miki Mar'atu Sala. A'a, ai ce kaɗai.
Amarsu ta ango.
Mai gida.
Allah shi ne.
Mai gida.
Na gara maki wannan kirari saboda gaskiyar lamari ke ma kin sani, kuma waɗannan ma ne ba su ba, amma ke kin sani. Allah cikin ikonsa dai wannan al'amari kafin Allah ya tabbatar da shi an sha gwagwarmaya, babu abin da bai faru ba wanda ke ma kin san su. Duk abin da aka kawo cikas na faru abin nan babu abin da ba a faɗa ba.
Wani an faɗi abin da bai kamata ba, wani daidai ne. To ma fatin da ake cewa muke za ki auri tsoho, ai ki yi haƙuri, ai duk wanda yake tsoho to ya ki tsohonsa. Ko ba gaskiya ba ne ba? Me abun gudu? Zaman lafiya a aure shine kuma ina so kina so. Na san komai ba abin da ba faɗa ba za ki karki na miki ko ba. To yawanci irin ku yaran ai yawanci suna da irin wannan zuciyar ta kasa tsoho sai ɗan uwansu mai jini a jika. Ita kuwa ta aure musamman abu da ba ke na ibada. Kuma da ake yin sa ake don a samu a zama lafiya a raba juna asiri. To ni yanzu ba abin da ce miki sai godiya.
Haka ne, ba irin abin da ba a gayan akan ka ba, zan auri tsoho waye waye na duk na toshe kunne na. Ni ba na son auren yaro, na fi son auri tsoho dattijo, mutum wanda ya san mutuncin kanshi, wanda zai riƙe ni saboda Allah ya riƙe ni amana, amma yaran nan akwai matsala.
Sai dai sai a kiyaye. Kin san zo mu zauna yau zan ɓata. Zaman rayuwa yanda yake idan na ɓata miki ki gaya mun tunda wani abin ban sani ba. In na sani ba zan miki ba. Sai in baki haƙuri. Ke ma haka, in haka haka sai a zauna lafiya. Ina yi bari na bari. Haƙori ya kira ma da harshe suna saɓawa. Yau da gobe sai Allah. Wani abin zaki kuskuren ba kan kinsu ba, ni ma na miki kuskuren wata ran ba da niyya ba. Amma in kin gani ma da eh kaza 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 in na sani in baki haƙuri.
Mai gida, yanzu na san muna ta magana maƙogwaronka ya bushe, ka ɗau lemon ka ɗan jiƙa.
To ai ni inda ina kallon ki kawai shan lemo ya ƙare.
A ka dai sha.
To alhamdulillah. To za ki kiyaye. Shi zama na rayuwa irin wannan musamman zama aure. Yawa kuma ƙawaye ki san da za ki yi ƙawa. Ki san da za ki yi aminci ko musamman kin wannan mara yau. An shiga wani lokaci da aminci yake da matsala. Ba za ka amince da mutum ba lokaci guda sai kun zauna ka san yaya yake za ka amince da shi. Na san kuma mata kuna da aminci yanzu yau mace ta yau kuka saba sai ki mai ta ƙawa to ki kiyaye.
Insha Allah mai gida. Ubangiji ni dai addu'a da nake Allah ya bani ikon sauke nauyinka a kaina. Allah kuma ya bani ikon kyautata maka.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, amin ya Allah. To ke ma sai ki ci wannan.
Ba sai na ci ba ai tunda kai ka sha shi.
A ya kuɗi kar ki wayo mana. To ma to shikenan.
A'a mai gida, ba sai na sha ba. Shi kenan mai gida, na ji duk
Zan fita. Akwai ɗan abu da ke buƙata?
ba abin da nake buƙata. Kawai ni kai kawai nake buƙata. Ba komai.
Akwai ɗan to shikenan.
In ganka kawai shi.
Na gode masa.
Allah ya kiyaye, Allah ya dawo min da kai lafiya.
Amin ya Amin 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 baby.
Sai ka dawo.
A bakin Abuja, mutanen Abuja saukan yaushe?
Wallahi ƙawata, kin gani nan jiya jiya na sauka. Na ji labarin auren ki, ki yi haƙuri, na so na samu zuwa, ayyuka ne suka min yawa ban zo ba.
Ba komai wallahi ƙawa, ba komai.
To ya kike?
Wallahi lafiya ƙalau ƙawata.
Ya mai gidan naki?
Wallahi lafiya ƙalau.
Sannu.
To ni kuma nake cewa to ke kuma wajen ki kuma fa?
Ke dai bari, jiya ranar ne na yi daga dawowa na dama kafin na tafi na yi wa dillalin zaurawa magana. Sai ya rakito min wani tsoho ya kawo min, ke kin gan shi? In kai wannan ina ki da ƙyar fa yake ɗaga ƙafa. Ai shi ne na fafutuke su suka koma, da ma dillalin zaurawan ne ma ya ce na so na, ai sai in lallaɓa da shi. Ai gara shi ma da wannan mutumin, ke kin gan shi kuwa?
To shikenan. Tunda haka kika ce to dai Allah dai ya miki zaɓin wani mafi alkhairi ko? In kuma shi ne ɗin alkhairi Allah ya tabbatar.
Amin, ku ci gaba da taya min da addu'a.
Ke da ki zaɓin Allah ya kawo miki nagari wanda zai wufta ke ya kai ki ɗaki ya ije. Dan aure daɗi gare shi. Ina nan kin gani nan ina jin daɗi. In ga yanda na cika ne bom jin daɗi nake a cikin ɗaki na.
To mu ma Allah ya sa mu a damshin ku.
Amin. Kin ga yanda na auri saurayi yanda yake kula da ni.
Dan Allah.
Kin gani ne da ni da shi? Ha, in kika ga wata soyayya ai sai ta baki mamaki.
Dan ƙawata, kin ga yadda kike hawa kamar dala, ki kalle ni, ni sai ramewa nake, duk tunanin aure ya sa ni a gaba.
To shikenan bari in tashi in je in dafa miki jollof.
To shi kenan ƙawata. Sai kin dawo.
Amarya, amarya ba kya laifi.
Na'am mai gida. Na ga har yanzu mai gida kana cikin gida baka tafi aiki ba mai gida.
To yanzu banda abinci, ai yau ke ce kasuwata. Ina zan je? Ba ki da labarin yau ita ce ranar masoya ta duk duniya ga baki ɗaya.
Ai ni ko nan da can in zan je yau sai kin bani umarni. In ba da izinin ki ba ba inda zan je. Yau ina gida da ni da ke, na kalle ki, ki kalle ni, ki mun fara, ne miki fara, ni nishaɗin mu. Ko ba haka ba?
Gaskiya mai gida kenan.
Ba ki ga ko zaman majalisa ba na yi ba, tunda ni zan zauna a majalisa ne.
Gaskiya. Na san ka san da sanin cewa ni ba na son ka tafi majalisa ka je can ka zauna kana fira. Na fi son ka dinga dawowa nan mu zauna da kai muna fira. Na kallon ka kana kallo na, na fi jin daɗi a rayuwa na mai gida.
Banda abinki ai da ne na zauna a majalisa. Da ɗin ma da na zauna a cikin majalisar da na zauna a cikin mutanen yanzu na daina. Yanzu ba ni da wata majalisa wadda ta wuce ki. Shi yasa in na dawo daga kasuwa na yi wanka na sa turare na sa kayana sai na fesa turare a jikina. Na karya hula na kawo ta 90 digiri to ta ci. Na zauna na kalle ki ki kalle ni ni ta hira ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne mai gida. Mai gida ka dai cika yawan shagwaɓa ni dai mai gida.
A to in ban shagwaɓa ki ba wa zan shagwaɓa? Ai gaskiya na faɗa.
Haka ne mai gida. To ba matsala mai gida. Kifin da ka zo da shi jiya. Shi ne nake son ya za a yi da shi mai gida.
Banda abinci ai in dai kika yi min farfesu zan ji daɗin girkin. Amma fa kar ki sa yaji da yawa. Saboda in kin sa yaji da yawa mu maza fa ba ma son yaji. Sai ki ɗan sa ki yi ta da manja. Kar ki sa mun ƙuli saboda maiƙo.
Ba matsala, bari in je yanzu in je kicin ɗin.
A tare za mu tafi kicin ɗin.
A'a, na hutar da kai mai gida. Ka yi zaman ka a nan guraren.
To ai raya sunna ne.
A'a mai gida, aiki na mata ne, namu ne na kicin. Aikin maza naku sai fita, amma yanzu bari in je dai in gyara maka, idan na kawo maka ka ci sai ka yi santi mai gida.
To shi kenan. Amarya, amarya, amarya.
A'a mai gida.
Idan kuma zan yanka za ki yanka albasa ki hankali kai yaji saboda ido. Ba na son yaji.
Na hutar da kai, na hutar da kai.
A nan ina jiran ki. Amarya ba kya laifi. A'a.
Dillalin
Allah ya sa lafiya. Har na yi alwala zan tafi sallah masallaci saboda ƙarfe 1. To sai na ji wayar ki kuma kika ce dan Allah in zo da gaggawa. To na ce to ban san menene ba, na ce to bari na haƙura da sallah ƙarfe 1 na ita biyu saura. Allah dai ya sa lafiya.
To, lafiya ba lafiya ba.
To.
Wallahi abokinka ne ma abin da ban ji daɗi ba.
To, me ya faru?
Wannan abokin naka ya ci amana ta. Nan fa yarinyar makwabciyar mun nan. Na ɗauki yarinyar nan na aike ta har wajensa akan cewa ta kai mishi sako, amma wannan mutum wai ya rasa abin da zai mun wai ya ci amana ta. Ya juyo kan wannan yarinyar wai ita yake so da maganan aure. Yanzu fa da nake maka wannan maganan auren su fa ake yi, auren fa ya kusa. Wallahi auren su ya kusa.
Kai, amma dai gaskiya wannan abu bai daɗi ba, kuma ban taɓa tunaninsa zai zo da irin wannan abu ba, saboda cin amana ai ba abu ne mai kyau ba, musamman a yadda kowa ya san ku tare. Bai kamata a ce ya zo da wannan cin amana ba. Gaskiya dai ni dai ta ɓangare na ban ji daɗin faruwar wannan abu ba. Amma abin da mamaki ni kuma bai taɓa faɗa min ba, ni dai ya banni a cewar aure ya kusa, yana shirye-shirye ya kusan gama haɗa komai, kuma tunani na auren naki ne.
To ba da ni zai yi ba, ba da wancan yarinyar yake magana, da ita yake so ya auren nan.
Amma gaskiya bai kamata ba, abin ne bai kyauta ba.
Ka san me dalilin da yasa na kirawo ka? Dan Allah dan Annabi na kirawo ka ne saboda ka share min hawaye. Kaga dai yanzu ya juya kan wancan yarinyar, ita yake so da maganar aure. Shine na ce to me zai hana dan Allah dan Annabi ka taimaka ni da kai ka fito ka aure ni.
To wai kina nufin cewa ni da ke ni ma mu koma soyayya har ta kai ga mun yi aure?
To ai na ga ba a cin amana ba ne, raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu raya ni da kai.
To na gode da wannan tayi kuma ina godiya. So amma magana ta gaskiya ni ban iya cin amana ba gaskiya. Wannan abu da kika zo da shi ta ɓangare na gaskiya ba zai yi ba.
Yanzu dan Allah ba za ka iya share min hawaye na ba? Wannan abun da abokin kai min ya kyauta min, dan Allah ka taimaka ka share min hawaye na. Dan Allah ka duba ka gani. Ba wai don wani abu ba ne fa, wallahi da gaske nake, kuma idan ka aure ni wallahi zan zauna kai ko ta huɗu ne ma zan zo.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, wannan abu da kika zo da shi gaskiya ba zan iya ba. So saboda haka ina miki fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya musanya miki da abin da zai fi zama alkhairi a tare da ke.
Ban gane ba, dan Allah dakata.
A yi haƙuri, a yi haƙuri, sai an jima, a yi haƙuri.
Yanzu shi kenan wannan mutumin na ya ci bulus kenan. Wannan abin da ya mun ya ci amana ta, wannan kuma ba Allah wai ina so mu haɗa kai ne da shi yaki.